Alƙaluman zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya na nuna nasarar ɗan takarar jam'iyyar APC mai mulki, wato Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda kuka sani, a ranar Asabar ɗin da ta gabata ne aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da kuma sanatoci da kuma 'yan majalisu. A daidai wannan lokaci da muke ciki, a iya cewa aski ya riga da ya zo gaban goshi. Kamar yadda muka ji kuma muka gani, hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ta fitar da sakamakon zaɓen jihohi 28, inda ake sauraron sakamakon zaɓen jihohi guda tara wanda suka rage ba a gama bayyana sakamakon zaɓen nasu ba. A halin yanzu dai wasu na ganin ɗan takarar jam'iyyar ta APC wato Bola Ahmed Tinubu yana da rinjayen ƙuri'u fiye da na sauran 'yan takarkarin da suke bayansa, wanda wasu ke alakanta masa nasara kai tsaye a daidai wannan lokaci. Wasu kuma na ganin jeji bai da cin wuta ba, ai ba a yi wa fara barka, tunda ana maganar akwai sauran jihohi tara wanda ba a gama kammala kawo a sakamakon zaɓen jihohin ba. Wannan jihohi dai sun haɗar da jihar Imo da kuma jihar Taraba da jihar Delta da jihar Rivers da kuma birnin tarayya Abuja da Ebonyi da Anambra da kuma jihar Borno da kuma jihar Kogi, wanda su ne ragowar jihohin da ba a gama kammala tattara sakamakon zaɓen su ba domin bayyanar da su ga al'umma. Wasu na ganin cewar komai ka iya faruwa a wannan sauran jihohi, inda wasu ke ganin cewar nasarar da Bola Ahmed Tinubu ke ganin magoya bayansa ke ganin ya samu a daidai wannan lokaci, ragowar wannan jihohi ka iya rusa ta domin ba a san ƙuri'un da suke tafa a cikin wannan jihohi ba. A halin yanzu dai dukkanin ragowar 'yan jam'iyyu, kama daga kan jam'iyyar NNPP da kuma Labour Party da kuma PDP da kuma APC, na jiran sakamakon wannan jihohi guda tara da suka rage, wanda magoya baya daga sauran jam'iyyu daban-daban ke ganin gwiwarsu ba fa za ta yi sanyi ba, kamar yadda wasu ke alakanta cewar ana ganin cewar ɗan takarar na jam'iyyar APC shi ke da nasara, kamar yadda wasu ke wallafawa da kuma yaɗawa a sauran kafafen sadarwa. Wasu na ganin cewar wannan jihohi guda tara da ba a gama bayyana sakamakon zaɓensu ba na iya sauya alƙalman da mutane ke tunani na cewar ɗan takarar ta jam'iyyar APC shi ke da nasara, kamar yadda wasu ke alakantawa. Wasu kuma na ganin cewa irin tarin ƙuri'un da ɗan takarar ke da su da kuma irin yadda ake masa da kuma irin yadda ko da a ce a jiha tazarar da ake bashi ta ƙuri'u ba ta da tarin yawa sosai, ke ganin cewar ko da ragowar jihohin da ake ganin ba a kammala sanar da sakamakon zaɓen nasu ba, ake ganin cewar ko da an kawo su ba lallai ƙuri'un su gigita ɗan takarar kamar yadda wasu ke gani kuma suke alakantawa ba. To mu dai babu abin da za mu ce bayan mu yi addu'ar Ubangiji Allah ya zaba mana shugabanni na gari ya kuma zauna da ƙasar mu Najeriya lafiya ya kuma sa alheri a cikin wannan zaɓe da aka yi. Addu'ar mu shine Ubangiji Allah ya bamu wanda zai gyara mana ƙasa ya kuma fitar da ƙasar daga cikin halin da take ciki. Allahumma amin. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Taura Top TV a kodayaushe domin ci gaba da samun zafafan shirye-shiryenmu na musamman a kodayaushe da zarar mun ɗora. Muna godiya ga masu bibiyar tashar Taura Top TV a kodayaushe. Muna godiya sosai da sosai.